Baba Suda, Sarkin Labari.
Wawa ta yi wawa, ɓawon kankana ya samu karɓuwa, ana rige-rigen kowa ya samu tsakanin dabbobi da mutane.
Tsakanin dabba da ɗan adam wawa ake ɓawon kankana, a ci a ƙoshi a kwanta.
Sauro lange-lange mai ramai gayya ya addabi kotunan jihar Kano.
Matakin da ake ɗauka shine da na gudanar da feshi. Ita ainihin wato shugabanni sun ba da dama an ɗauko masu gudanar da irin wannan feshi na sauro.
Su kuma wasu matan gida sun zubar a hanya, wai idan ruwan sama ya zo ya tafi da ita.
Muna zubawa ne a wajen da ake zuba shara, in ta taru za a je a zubar da ita.
Kaji an kuma, muna kuma tafe da fanninmu na lafiyar jikin bil'adama. Ku dai ku dakace mu.
Ina matasa maza da mata masu sha'awar dogaro da kansu, ga fadama ta samu da Amzo Phone Repair Training Center, wato makarantar koyon gyaran waya kowace iri ce. Za a koya muku yadda ake saka screen da sensor na kowace irin waya, tare da koyar da gyaran wayar Samsung da iPhone, amma kuma wayar da injin ta ya mutu, ga kuma gyaran caja na wayoyi har ma da na na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Haka zalika ana koyar da gyaran wayar da network ɗinta ya ɗauke. Gefe guda za a koyar da ku yadda ake construction na waya ko a ɗora software, ga kuma flashing da sauran gyararrakin wayar hannu kowace iri. Za a iya samun fom ɗin shiga wannan makaranta akan kuɗi ₦5,000 kacal. Adireshin mu na nan a shago mai namba 23 24 a kasuwar waya ta Alfen, shagon Naziru Ciyaman da ke sharaɗar Ja'in kusa da gidan man Aliko, ko a kira mu ta wannan lambar waya 09036608040 ko 08122281000. Sai kun zo.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nutsa cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma da kuma hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya ce hukumar za ta ci gaba da bincikar dukkanin badakalolin da ake zargin gwamnatin da ta gabata ta aikata, saɓanin yadda wasu suke kiraye-kirayen maimakon hakan kamata ya a rufe batutuwan a kiyaye gaba a kuma mayar da hankali kan muhimman ayyukan raya ƙasa. Yana mai cewa matuƙar za a tsaya da bincikar zargin laifukan jami'an gwamnati, to daidai yake da a tsayar da aikin hukumar na bincikar duk wasu zarge-zarge daga dukkanin jami'an gwamnatin da ta gabata da ma kuma mai ci, kamar yadda a halin yanzu take kan bincikar shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin Kano Shehu Wada Sagagi kan zargin karkatar da tallafin shinkafa wadda gwamnatin tarayya ta bawa al'ummar jihar Kano. Yana mai cewa babu wanda zai tirsasa shi ya ɗora wa shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin laifi, amma kuma a hannu guda matuƙar binciken ya nuna cewar yana da laifi, to hukumar za ta ɗauki tsatsauran mataki a kansa. To ita ma dai hukumar EFCC a nan Kano ta karɓi takardar korafin zargin shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin Kanan Shehu Wada Sagagi na karkatar da akalar shinkafar tallafin gwamnatin tarayya da ta bawa al'ummar jihar Kano. Wasikar korafin mai ɗauke da sa hannun hukumar EFCC wanda yake nuna cewa ta karɓi korafin daga ƙungiyar haɗakar 'yan jam'iyyar APC na arewacin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin shugabanta Musa Mujahid Zaitawa a Talatar nan. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ɗauke da labaran.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda talauci da yunwa suka sa wasu ma'aurata dambe, daga bakin jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Da saƙon Inuwa Alhassan Sale za mu fara, wanda yake cewa sharrin yunwa ya fi haka, Allah dai ya sauƙaƙa mana. Rayyan Ahmad ma cewa yayi kaji wata baiwar Allah. Ai yanzu haƙuri ake yi, in an samu a ci, in ba a samu ba a sha ruwa a kwanta. Allah ya kawo sauƙi ga al'ummar musulmi, a saƙon Awwal Isa Musa. Zainab Bello cewa take subhanallahi, abin har ya kai ga haka, dan Allah mu dinga kai zuciya nesa. Adamu Yaro ma cewa yayi Allah ya yi fawa wuta ruwan sanyi. Tirka shi wai mahaukaci ya mari kishiyar Babarsa, Allah ya kyauta. A saƙon Riyal Sa'id. Saƙon Kabiru Umar cewa yayi, to Allah ya kiyaye gaba, amma ana cikin wani hali. Yusuf Tarima cewa yayi, to fa Allah ya sa bata kwaɗa masa taɓaryar ba, dan ana cikin wani hali a ƙasar nan. Gumu ta yi gumu kenan, Allah ya kiyaye gaba. Allah ya hore musu, amma bayan yunwar ma bai dace ta yi hakan ba. To bari mu karkare da saƙon Bashir Ahmad wanda yake cewa Baba su da dama an ce yunwa ba ta da hankali. Allah dai ya kawo mana mafita.
Sanninki da ƙoƙari, Ma'u. Jigon rahotannin mu a yau kuwa batu ne da a iya cewa ya zama ruwan dare gama duniya, domin kuwa a baya-bayan nan da ake ta shan ruwan dare har ma da na ranar, wasu masu zubar da shara kan yi amfani da wannan damar ta yawan saukar ruwan sama su dinka zubar da shara barkatai ko ina, wai a tunaninsu idan ruwan sama ya sauka zai yi awon gaba da ita, lamarin da yake sawa wasu unguwannin kwatocinsu su toshe sakamakon zubar da sharar a ko ina. Duba da yawan sharar, hakan kan sa idan sharar ta cika waje sai ta toshe magudanan ruwa, shi kuma ruwan idan ya sauka, saboda sharar ta toshe masa hanya, sai ya gangara ko kuma ya shiga inda bai kamata ba, duba da yadda ake samun mamakon ruwa a 'yan kwanakin nan. Kan batun ne jakadun su da Khadija Muhammad Danjuma da Zainab Sani Isa har ma da Halima Sa'ad Kura suka bazama don jin koyaya matan gida suke yi da shararsu idan sun gama share gidajensu.
Gurin zubar da shara a can za a zubar, ba a kan hanya ba, saboda in dai ka zubar a hanya shi yake toshe magudanar ruwa. Inda ake zubar da shara yaro zan can zaka ce je ya zubar. To idan na wurga ta waje ai za ta iya dawowa cikin gidana, saboda ai duk inda ta toshe magudanar ruwa cikin gidajen mutane take dawowa, kuma kai ma kana so ka fita ka ga layin ku mai kyau ai.
Shara muna ba yara ne suna tsallaka diga suna zuba cikin wannan kwantena ɗin da aka tanada domin shara. Tana cika za mu sa yara su ɗauka su kai mu tattare gefen da muke ajiye ta. Don lafiyar kama ai ka kiyaye.
Muna zubawa ne a wajen da ake zuba shara, in ta taru za a je a zubar da ita can inda aka tanada domin zuba shara, a nan suke zubawa yaran, ba ko ina gaskiya suke zubarwa ba, saboda in sun zubar yanzu lokaci na damuna sauro sai ki ga ya taru, yara an fara zazzaɓi.
Su ma wasu daga cikin maza sun magantu kan batun dangane da yadda ake samun yawaitar zubar da sharar barkatai.
Kin ga ba wani mataki da mafi akasari muke ɗauka sakamakon gwamnati bata tanada mana inda za mu zuba shara ba, tunda shara dai ka san ba a gidanka zaka ajiye ta ka bata ba, dole in an yi an tattaro ta dole ne a san inda za a yi a watsa ta ta kowane hali ne. Tunda inda a ce gwamnati ta tanada mana inda za a zo a zuba shara, idan aka gama baka zuba ba shine wannan laifin ka, ba tare da mun je mun zuba a magudanar ruwa ba. Kuma hakan ai dole yana dawowa ya cutar da mu. Ana hawa ganin matakin da gwamnati ta kamata ta ɗauka, ya kamata a ce duk wajaje irin haka, ko da a ce ba irin ta da yanda ake tanada irin babban wajen shara da zaka ga yara an ba su ko almajirai sun je sun zubar da shara ba.
Ta eriyan mu akwai ramin da muke zuwa muna zubarwa, amma kuma a kusa da mu ɗan gaban mu kaɗan ɗin akwai masu ganda wanda a ƙofofin gidansu ma suke zubarwa, ko kuma irin fili haka kango da idan iska ta ɗebo shara tana kawo su ƙofar gidajenmu tana ajiye shi, kuma hanyar ruwa za ga ta yi bulokin ɗin hanyar ruwa baya tafiya.
Wato wani irin mataki kuke ɗauka a kan irin abu?
Eh to, mataki guda ɗaya shine da ranar da Allah ya sa muna gida to ina ɗan kashe ganda dai in share. Ni ba na son na yi wa makoci magana ya ga kamar ko da wata nufaka a ranka akan shara.
Mun san inda muke zubarwa, akwai inda ake zub da shara a unguwar mu ta da. Gaskiya dai mata ta bata watso saboda yara take bayarwa, akwai inda ake zubarwa a kududdufi a je a zubar, idan an zubar hi kenan. To wani yanzu wani yaran kamar magana ma he ne mai ma rashin kunya, amma an ka ja mutuncin ka kurin ka wuce shikenan ba wani abu.
Amma ba kwa ganin hakan laifi ne in kun bar?
Sai to hakan din laifi ne dan laifi, amma kuma yawanci yara da ga suna yi wa mutane rashin kunya, in kamar magana kar ka zubar ya ce a wajen ka ne ko kuma ai ba filin ka ba ne ba.
Shi ma shugaban kwamitin kwashe shara na nan jihar Kano, Ibrahim Garba Aminu Kofar Na'isa, da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ta tuntuɓe shi kan batun shirye-shiryen gyaran magudanan ruwan a nan jihar, duba da yadda masana suke hasashen samun ambaliyar ruwan a bana, cewa yayi.
Idan damuna ta doso za a fara shara tun daga kan soraye, sannan kuma a sharo duk wata shara da aka tara a cikin gida, a fito da ita a kai ta inda ya kamata a kai ta. Ita kuma hukumar kwashe shara ta jihar Kano, wato REMASAB, a ƙarƙashin ma'aikatar muhalli, su kuma za su zo su kwashe. Sannan mu kuma muna shirya aikin gayya tun kan damuna ta shigo har zuwa damuna, kamar wannan watan Ogas ɗin nan da muke ciki har gobe har yau ɗin nan ma akwai wanda suka shirya aikin gayya. Duk inda shara take muna ƙoƙarin mu ga cewar an kwashe. Su kuma mata muna yi musu gargaɗi cewa su daina Wa ƙananan yara shara suna fita da ita, saboda su duk inda suka je suka tarar, ko da a magudanar ruwan ne, sai su zuba ta.
To a hannu guda kuma jakadan Suda Adam Abubakar Indallahi shi kuma ya gano yadda tarin sharar kwatar da aka fito da ita daga manyan kwatocin gefen titin Sharaɗa zuwa unguwar Ja'in da yawansu suke ci gaba da zama a gon har kawo yanzu, inda wasu kuma tuni ruwa ya mayar da su cikin kwatocin, wasu kuma ya tafi da su wasu kwatocin na can gaba. Kaga dai dukkan warja ce ta gina ne bata shiga ba, kuma kaga an yi aikin baban giwa, shi ya sa ma su ma mazauna wajen suka magantu kan batun.
Shara ce ga ta nan wacce gwamnati ta sa aka fito da ita akan wannan titi na Sharaɗa daga sabon titi zuwa Ɗan Agundi. To abu ne mai kyau wanda gwamnati ta yi, musamman a wannan lokaci na damuna an riga an fito da shi domin a samu ta cunkushewar magudanar ruwa. Kuma tun da aka fito da shi muna zira ido, har yanzu gwamnati bata zo ta sa an ebe wannan shara ba, wanda gashi nan wannan lokaci da ake ta fama da ruwa ga abubuwan na an fito da su a gefen titi. Lokacin da aka yi ruwa za ka ga suna komawa ciki, kuma bayan haka yana dan tarewa dai inda masu ababen hawa suke tsayawa su ɗau fasinja. Musamman wannan lokaci da ake ruwa zaka ga fasinja bai da wajen ma da zai tsaya a ɗauke shi. Masu ababen hawa suna fakawa a kan titi haka wajen ɗaukan fasinja, kuma hakan yana ɗan haifar da matsaloli haka, wanda har wani lokacin zaka ga wani mai abun hawan ya taɓa wani. Muna kira dai da ita wannan hukuma da take da alhaki na eba wannan shara da Allah a zo a duba. An riga dai an yi wannan aiki, abu ne mai kyau aka fito da shi, wanda mun gani a wasu wajajen ana zuwa ana ebe musu. Mu ma muna kira da wannan hukuma da an Allah a zo a gaggauta a ebe mana wannan shara.
Muna kira da gwamnati da Allah ta taimaka ta zo ta kwashe, saboda yana haifar da abin da ya shafi irin su cututtuka ma, musamman cututtuka. To abubuwa dai da yawa dai ga sunan masu tarin yawa. Da na ga wani wajen da an fara kwashewa.
Da muna dan yin ƙoƙari, muna dan ebewa, muna sa yara. To wannan kuma da aka fito da ita ta yi yawa, wanda kaga in zaka sa ebe sai ka biya kuɗi mai yawa, kuma babu wajen zubar da shara a kusa.
To jakadan namu dai Adamu Abubakar Indallahi ya ci gaba da tuntuɓar shugaban hukumar kwashe shara ta jihar Kano, Alhaji Ahmad Haruna Zago, ta wayar salula, har ma ya yi masa ƙarin haske kan yadda abin yake kasancewa a yanzu.
Akwai drainage wanda aka ba wa wasu ƙungiyoyin aikin gayya, wasu kuma daga Ministry of Environment suke yin su. Wannan sun yi kukula ga tifofi waɗanda ba namu ne na rabasa suke kwashewa. So wannan suna ƙoƙari wajen kwashe su ƙwarai da gaske, kuma haƙƙin su ne wanda duk aka fito da shi zai cikin kwatami. Already dama an gaya musu cewa an fito da shi kuma kwashe, kuma suna ƙoƙarin kwashewa din, kasan kawai tana da yawa. So za su zo kan dan Allah yadda. Dan adam ne bai kamata ya zama cewa da tsafta ba, bai san ma haƙƙin tsafta din ba. Kuma duk masu zuwa shara irin wani da dama ya kamata ku kanku da kafofin labarai ku nuna su muhimmancin tsafta a wajen ku, domin mutane ka san wani lokaci suna yin abin da ba daidai ba ne ko suna ganin daidai suka yi. Zuba shara a ko ina akan hanya da magudanar ruwa ba daidai ba ne ba. Ya kamata mutane su kula su kiyaye.
Da fatan al'umma da gwamnatin za a haɗa hannu waje guda don ganin an gudu tare, an kuma tsira tare. Kuma labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995. Muna jira. Amma da yake mun ɗora batun a shafinmu na Facebook, kuma Baba Gaza ya tsakuro wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka aiko mana.
Tabbas maganar hakan take, shi yasa ake fama da ambaliyar ruwa, in ji Imrana Musa Jahun, yayin da Abdullahi Wali zuwa ciki ya ce Baba Suda, hakan ya zama ruwan dare a tsakanin wasu mutanen, Allah dai sa su gyara, ni dai ta shawarar kenan. Firdausi Ibrahim Na'ibawa ta ce hakan na faruwa, kuma irin haka shi yake haifar da ambaliyar ruwa saboda cishewar magudanan ruwan, da haka ya kamata jama'a su kiyaye. To muna amsawa. Edina Abbas ya ce fatan alkhairi Abbas da tabbas wannan abu na faruwa, kira ga mahukunta da su yi duba akan masu yin haka domin da su daina zubar da shara ko ina barkatai gudun afkuwar cushewar magudanan ruwan. Yayin da Abdullahi Isa Garko ke cewa abin yana ce mana tuwa a ƙwarya, kasancewar lokacin damuna lokaci ne da rashin tsaftar muhalli ke kawo cikas ga rayuwar al'umma, fatan masu halayya zubar da shara ba bisa ka'ida ba za su gyara. Maman Hausawa ta ce ya kamata mu dinga gyara magudanan ruwa maimakon mu dinga toshe su, inda dai shi ruwa ba a hana masa hanya, kuma idan yi wa kansa lamari fa bai cika kyau ba, lamarin da ke ciwa Muhammad bin Muktar tuwa ƙwarya. Yayin da Abba Soja zuwa ciki cewa sai kaga wasu ma kawai sun mai da kwatar unguwarsu kamar nan ne bola, to Allah dai ya kyauta. JB Sele ya ce bai kamata mutane suna zubar da bola a ko ina ba, ita kuma gwamnati taimakawa za ta samarwa mutane gun zuba shara domin kaucewa toshewar magudanar ruwan. Balarabe Abban Mashahud ya ce Baba Suda, wallahi akwai musamman masu shaguna ko da yaushe sharar su ana gamawa sai su dawo da ita kan hanya, fatan ma Allah ya sa mu gyara. Ra'ayin Balarabe Abban Mashahud kenan. Amma Aliyu Same Gidan Uwalle cewa yake yi gaskiya masu wannan ɗabi'ar ya kamata su gyara, saboda wannan zub da shara akan hanya ruwa yake kawowa da rugujewar gidaje. Makarar da ra'ayin Honorable Alhassan Ubale Madaci da yake cewa gaskiya ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan masu zubar da shara barkatai. Da wasu kenan daga cikin sakonnin rayuwanku akan wannan maudu'i na wannan rana. Aliman zo gare ki.
Da aka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Ga saƙo ga masu harkar sayar da magunguna a kemis kemis. Hukumar kula da hada-hadar magunguna ta ƙasa da aka sani da Pharmacy Council of Nigeria PCN tare da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, wato Kano State Ministry of Health,
Da hukumar da ke kula da cibiyoyin lafiya masu zaman kansu a jihar Kano FIMA.
Na sanar da masu sayar da magunguna a kemis kemis da su tabbatar sun bi cikakken tsarin doka domin gudanar da sana'ar sayar da magani bisa ka'ida. A shaida cewa yanzu haka hukumar PCN tana zagayawa dukkan lungu da saƙo domin kakkaɓe masu harkar da basu cika ka'idar sayar da magani ba amma suke yi ta barauniyar hanya. Wannan kira yana haɗawa da waɗanda suka kammala makarantar harkokin lafiya sannan suke shiga harkar sayar da magani kai tsaye. Su sani cewa takardarsu ta kammala makaranta ba ta daidai da shaidar ikon sayar da magani. Dole ne sai an bi umarni da kuma yin rijista da waɗannan hukumomi sannan za a samu halaccin sayar da magani a cikin al'umma. Sai a yi hattara domin akwai hukunci mai tsauri akan duk wanda hukuma ta kama da laifin rashin yin biyayya ga tsarin doka. Da fatan za a kiyaye kuma a faɗaka.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma wasu daga cikin kotunan jihar nan ne ake zargin saboda zuwan damina da samun yawan ciyayi, sauro yana hana su sakat a yayin gudanar da shari'a, inda aka hango 'yan shari'a suna amfani da mafici don mammake saurayen da suke cizon su. Wanda kuma su ma masu shari'a a wasu lokutan akan gansu suna amfani da mafitan lokacin shari'ar, musamman a lokaci na zafi. Kuma a yau ɗin dai jakadan Suda Yusuf na Daba Ismail da ya kawo wa Suda labarin ya tuntuɓi mai magana da yawun kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim dangane da batun.
Dukkan irin wannan akan fuskanci irin wannan matsala ta sauro ba ma kawai a kotuna ba, a gurare da dama. So babu shakka, kamar yadda kai tambaya, matakin da ake ɗauka shine da na gudanar da feshi. Ita ainihin wato shugabanni sun ba da dama an ɗauko masu gudanar da irin wannan feshi na sauro. Ko a mako 2 da suka gabata ma an gabatar a harabar babbar kotun jihar Kano da take cikin Audu Bako kai irin wannan feshi a ofisoshi da harabar duk guraren. So haka zalika kuma sauran kotuna ma an ba da irin wannan dama, kuma waɗansu an fara gudanar da irin wannan feshi, waɗansu kuma ya zuwa yanzu a kai ga gabatar da irin wannan tuna saboda ɗan matsalar da aka samu yan satuttuka 2 da suka gabata. So yanzu dai ba a ƙayyade wani wa'adi da aka ce a'a gashi lokaci kaza za a je a sake yi ba, amma dai a yanzu ana gudanarwa, waɗansu kotunan an yi, waɗansu kuma ba a yi ba tukuna, amma ana kai ga nan ma za a je a irin wannan feshi.
Na ji kuna yawan faɗa cewar ba a son alkali yana shari'a kuma ya zama yana cikin wani yanayi mara daɗi. To kuma ga yanayin sauro, to wane mataki za a ɗauka don ganin cewar an kau da wannan fargabar?
Matakin da yake nan shine na gabatar da irin wannan feshi ba ma kawai ga ainihin cizon sauran ba ko kuma ta'azzarar ita shi sauran shine damuwa ga su alƙalan.
To da fatan masu ruwa da tsaki kan al'amarin za su kawo waɗannan kotuna ɗauki. To a nan kuma a yayin da al'umma ke ci gaba da fuskantar halin matsin rayuwa a ƙasar nan, an fara samun yadda wasu daga cikin mutane ke rige-rigen wawasan ɓawon kankana su da dabbobi a wajen masu sana'ar kayan marmari. Jakada Hassan Mamuda Ya'u na ɗauke da ci gaban labarin.
A zantawarmu da wani mazaunin unguwar Gaida Geza kusa da Nefa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, mai suna Suleiman Adamu Abdullahi, ya ce halin matsin rayuwar da aka samu kan yanzu a ciki har ta kai ga mutane a yanzu suna yin wawasan ɓawon kankana a wajen masu sana'ar kayan marmari. Haka ma abin yake a ɓangaren tafasa, yanzu tana neman ta zama 'yar sarki, inda wasu daga cikin mutanen suka mayar da su suka zame musu abinci a yanzu.
Tafasa an ka duba al'ummar nan Gaida, mutane sun cinye ta, wawa ake yi. A nan tsallaken mu akwai masu sai da kayan marmari, tsakanin dabba da ɗan adam wawa ake bawon kankana.
Wai ai magani da shi.
A ci a ƙoshi a kwanta a tashi.
Ya kuma ƙara da cewa akan halin matsin rayuwar da a baya-bayan nan ma sun gane wa idanunsu wata unguwarsu da ta kulle kanta tare kuma da 'ya'yanta a cikin gidansu, wanda har ta kai ga cewar sun doshi kwanaki 4 a cikin gidan saboda halin babu, amma daga bisani aka kai musu ɗauki.
Abin takaici, abin mamaki, abin tausayi. A nan unguwar akwai matar da ta kulle gida da 'ya'ya kwana 4 ko 5 ba su ci abinci ba. Sai balla ƙofar aka yi aka kuɓutar da su aka ba su abinci. To wani ba zai iya tambaya ba, wani za ka gani physically. Wallahi irin taimakon da ake a unguwar nan na ciyar da al'umma, wallahi al'azimun aka tona ma ba za ka gane ba. To amma dan adam shi ma mai nema yau da gobe zai kure wata rana. To al'amarin kawai mu haƙura mu koma ga Allah.
To ko yaya masu sana'ar kayan marmarin suke ganewa idanunsu kan yadda wasu daga cikin mutanen suke wawasan ɓawon kankanar a wannan lokaci? Tambayar kenan da muka miƙa wa wani mai sana'ar kayan marmari a nan Kano.
Sunana Adamu Dauda, ina sana'ar kankana ne da lemo a garin Jihar. Gaskiya a mu dai nan haka tana faruwa sosai, saboda da mun fara yanka bawon kankana, in mutum ya saya shi hanyar Kano sai ga mutane suna cewa da ni shi suna ɗiba su amfani da shi. Wani za ga ya zuba a leda, wani kuma za ga tun a gurin ma za ga yana gaida yana ci sakamakon yanayin da ake da kaga masu dabbobi muke tara, amma yanzu masu ci ne suke ɗiba, dabbobi ba sa samu in dai ba ta rufe a rufewan masu dai ta rufe sosai.
To ko ina mafita a halin tsadar rayuwar da al'umma suka samu kansu yanzu a ciki a sassan ƙasar nan? Malam Abubakar Nasiru, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, kuma guda daga cikin malamai da suka jagoranci sallar alkunutu da kuma yin addu'o'i a safiyar Talatan nan a unguwar Gaidadiga da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, ya ce halin da aka samu kai a ciki addu'a ita ce mafita.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ishara akan muhimmancin addu'a, kuma addu'an nan ibada ce, babu asara a cikin addu'a. Dan haka idan mutum tsanani ya tsanani, addu'a ya kamata yi. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'arif ila Allahi fir rakha'i ya arufuka fi shidda. To kaga wasu su sai an shiga irin wannan tsananin ma sannan ma suke riko da addu'ar yadda ya kamata. Amma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum lokacin da yake cikin yalwa, yake cikin wadata, ya dinga yin addu'a. Idan ya shiga cikin tsanani da ya daga hannu ya roƙi Ubangiji, sai Allah ya san da shi.
Ya kuma yi kira ga shugabanni da su ƙara himma wajen sauke nauyin al'umma da ya rataya a wuyansu.
Saboda faɗin Allah, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Saboda haka duk yadda ka kai da kana ganin cewar kana da wata ƙwarewa ko cancanta, duk wannan ba ita ce take baka mulki ba, Allah ne ya baka mulki. To saboda haka tunda Allah ne ya baka mulki, to Allah ya ce inni haramtu zulman ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama. Yace ya ku bayina, ni na haramta wa kaina zalunci, sannan kuma na sanya zalunci a tsakaninku abin haramtawa. Saboda haka lalle muna jan hankali akan shugabanni su zama masu adalci. Zalunci ba daidai ba ne.
Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da al'umma ke ci gaba da neman ɗaukin mahukunta kan tsadar rayuwar da suka samu kansu yanzu a ciki, musamman ma na tsadar kayayyakin masarufi da kuma na amfanin yau da kullum, baya ga rashin tsaro da ake fama da shi. Hassan Mahmuda Ya'u, Baba Suda.
To fatan dai shine Allah ya kawo wa al'umma ɗauki, kuma ba a fitar da rai ba tunda dai an yi addu'a, kuma sannan a hankali wata ran za a kai ga gaci, komai ya zama tarihi. Allah ya sa mu dace, amin. Sai kuma fanninmu na lafiyar jikin bil'adama wanda zan tada ku da jakada Abubakar Sabo.
A fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan rana za mu duba ne akan ganda mai laushi tare da ƙwararren masanin lafiyar baki da ke aiki a babban asibiti da ke Dawakin Kudu a nan jihar Kano, Muhammad Tijjani Sale, wanda aka fi sani da Anwar.
Ɓangaren mai laushi ɗin shine daga nan abinci sai ya tafi ciki idan mai amfanuwa ne kenan. Idan ka dubi ɓangaren mata, suna yin ɗanɗano daga sanda ta ɗauki abu ta ɗanɗana shi da tsinin harshen nan, to tana tabbatarwa wannan sukari ne, gishiri ne, ɗaci ne ko wani abu. Daga nan kuma sai ta ɗauke shi sai ta ɗan maƙala a saman dadashin nan kashi na farko wanda yake a gaba, haƙoran gaba na sama. To daga cikinsu akwai inda ake kiransu waɗannan su incisive papillae ne. Su waɗanga suna bayar da tabbacin ɗanɗano ne, ƙwaƙwalwa ta tantance wannan yayi yawa ko yayi kaɗan. Daga sanda ta ji wannan sai ta ɗauki mataki ta gyara ko ta bar shi. In ya huce nan guma, to dama za ka ji cewa ƙoƙari ma za a yi kamar za a yi amai.
Wato abin ya tafi ya je amma bai kai inda ake son sa ko kuma ya ɗara abin da ake so ya shiga cikin ciki. Ƙwaƙwalwa za ta ba da umarni a nan sai a dawo da abun saboda ba mai amfanuwa ba ne a cikin ciki, kuma yanayin da bai karɓe shi ba ne ba.
Sai kuma Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da ci gaban fannin na halittar jikin bil'adama. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari dattijo. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Adam Abubakar Indallahi ya tace kuma ya sada da ku. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni da na shirya na kuma gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.